Kun kamo sashen Hausa na BBC akan mita 21 da mita 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com da manhajar TuneIn a BBC Hausa. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji ƙasashen Turai na ci gaba da ƙoƙarin shiga tsakani domin kaucewa yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine. Sojojin Isra'ila sun ƙaddamar da hari ta sama a birnin Damascus na Siriya. Rahotanni daga jihohin Zamfara da Katsinan Najeriya na cewa 'yan bindiga sun tarwatsa mazauna wasu ƙauyukan jihohin.
Gaba ɗaya yanzu wani ma bai san ma inda iyali ne suke da yara ne. Yanzu haka ana nan wasu ma muna da ƴan yara mu duka ba san inda suke ba. Daga masu gudu wasu sun gwaggwace, wasu sun harbe.
To ni ne yanzu ga nan wurin ban san yadda aka ciki ba, mu ya mun riga sun tarwatso mu mun baro gida.
Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya kuwa na ci gaba da samun rarrabuwar kawunan 'ya'yanta kan shugabanci, a wannan karin kuma a jihar Zamfara.
Ita Najeriya ba ƙasar mahaukata ba ce ba. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi takara wajen so uku, sai ta huɗu ya ci. Ka taɓa jin inda ya hito ya ce shi dole shi a shugaban ƙasa? Babu shi a tsari na jam'iyya a ce wai in ka ci zaɓe a baka takarda ta ka ci zaɓe.
Za kuma mu je jamhuriyar Nijar, inda 'yan kasuwa suka yi adawa da wani sabon harajin VTA da gwamnati ta bullo da shi, amma bari mu fara da labaran duniya. Shugabannin ƙasashen Turai sun ce za su ci gaba da tattaunawa da Rasha domin kaucewa yaƙi da Ukraine, da ganin an yi amfani da yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta tsakanin sojojin Ukraine da wato da 'yan tawaye na da Rasha ke marawa baya. Kasashen Faransa da Poland da Jamus sun jaddada goyon baya ga wannan yarjejeniya ta Minsk wadda aka cimma, kuma Macron ya ƙara ƙarfafa hakan.
Les accords de Minsk sont aussi la meilleure protection de l'intégrité territoriale.
Shugaban Faransa Emmanuel Macron kenan yake cewa yarjejeniyar Minsk ita ce mafi dacewa da za ta baiwa iyakokin Ukraine kariya, sannan kuma dole duka ƙasashen biyu su mutunta ta. A yanzu muna da ɗan fatan za a samu sassauci. Ƙungiyoyin 'yan kasuwa 60 na Canada da Amurka sun yi kiran a kawo ƙarshen zanga-zanga da ta haddasa babbar hanyar da ta haɗa ƙasashen biyu wajen fuskantar cikas ga masu wato 'yan kasuwan. Da take magana da BBC, mataimakiyar magajin garin Ottawa Laura wato Dudas ta bayyana matakin da hukumomi ke ɗauka.
The City of Ottawa has heard clearly from our chief of police that we need more resources on the ground.
Ta ce shugaban 'yan sandan Ottawa ya bayyana ƙarara cewa muna buƙatar ƙarin jami'an tsaro. Muna roƙon gwamnatin tarayya ta kawo mana ɗaukin 'yan sanda 18,000 domin shawo kan matsalar masu zanga-zangar nan. Jami'ar California a Amurka za ta biya diyyar kusan dala miliyan 250 domin sasantawa ga tsofaffin ɗaliban makarantar su 203 waɗanda suka zarge ta da rufe kan cin wato rufa-rufa kan cin zarafinsu da aka yi a fannin karatun zama likitocin mata. James Heappey ya yi aiki a cibiyar kula da lafiyar ɗalibai a jami'ar tsakanin shekarun 1983 zuwa 2018. An yi ta kai ƙorafi kan yana cin zarafin ɗalibai mata ta hanyar lalata. Lauyan da ke tare wato kare ɗaya daga cikin matan da ta shigar da karar wato ta shigar da karar Mr. Heaps ɗin ya bayyana shi a maƙetaci kuma mugu da yake fakewa da duba lafiyar ɗaliban sannan ya lalata da su. Kuma jami'ar California bata fara gudanar da bincike akan ƙorafe-ƙorafen da aka yi akan shi ba har sai a shekarar 2017. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. A daren jiya Talata, sojojin Isra'ila sun kaddamar da hare-hare ta sama zuwa Siriya a matsayin martani kan abin da ta kira kai mata hari makamai masu linzami arewacin ƙasar daga Siriyar a ranar Litinin. Sai dai kuma makaman rokar sun tarwatse a sararin samaniya. Sun ce har-haren sun fada kan wato ma'aikatar sojin saman Siriya, inda suka lalata manyan batiran ma'aikatar tsaro da sauransu. Kafar yada labaran Siriyar dai ta tabbatar da kai wannan hari a matakin da ta kira tsokanar faɗan Isra'ila a kusa da birnin Damascus. Sai dai kuma sun yi ikirarin sojoji sun kakkaɓo su, amma sun tarwatse a yankin da farar hula ke zaune.
Fitacciyar mai fafutuka kan ilimin mata a duniya Malala Yousafzai ta yi kira ga shugabannin Indiya su daina wato su daina kaskantar da mata musulmai. Kiran na zuwa ne bayan an hana wasu ɗalibai mata da ke sanye da hijabi shiga makarantarsu a kudancin jihar Karnataka wadda ke Indiyar. A watan da ya gabata ne kuma aka fara wannan dambarwa lokacin da dandazon ɗalibai mabiya addinin Hindu suka fara wata zanga-zangar ƙin hijabi, lamarin da ya kai tashin hankali a wasu daga cikin makarantu da jami'o'in ƙasar ta Indiya. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Madalla, sai kuma rahotanni, kuma bari mu faro da zanga-zangar da ake yi a Canada. Manyan ƙungiyoyin 'yan kasuwa 60 daga Amurka da Canada sun yi kira da a kawo ƙarshen datse babbar hanyar da ake ratsawa domin kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu, wadda manyan direbobin motocin Canada suka yi saboda suna adawa da matakai masu tsauri da aka kafa a annobar corona. Gadar Ambassador Bridge da ta haɗa yankin Ontario na Canada da kuma jihar Michigan ta Amurka ita ce mafi hada-hada a harkokin kasuwanci a arewacin Amurka. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Tun a ranar Litinin gadar da ake kira Ambassador Bridge ke kulle bayan direbobi sun datse ta da ɗaruruwan motoci, inda suke kuma samun goyon baya daga al'ummar birnin Ottawa a wani ɓangare na zanga-zanga da suke yi da dokokin corona. A lokacin da take tattaunawa da BBC, mataimakiyar magajiyar garin Ottawa, Laura Dudas, ta ce akwai buƙatar gaggauta kawo ƙarshen wannan bore.
The protesters are here. They have concerns.
Ta ce masu zanga-zangar suna nan ne domin suna da damuwa, sai dai tana neman juyewa zuwa wani abu na daban. Sun kwance tayoyin manyan motocinsu, suna kwashe man fetur, sun kafa sansanin wucin gadi. Wannan ya zarce tunanin neman tattaunawa cikin sulhu ko ƙoƙarin daidaitawa. Wannan ya zama tamkar garkuwa da birane huɗu. A matsayina na wakiliyar Ottawa, muna buƙatar a dawo mana da birninmu. Manyan wakilan ƙungiyoyin kasuwanci irin su Detroit da Canadian Chamber of Commerce sun yi gargaɗi kan babbar asarar da mummunan tasiri da hakan zai haifar kan cinikayya da ayyukan mutane. Ko a ranar Asabar sai da magajin garin Ottawa Jim Watson ya ƙaddamar da dokar ta ɓaci a birnin.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To daga zanga-zanga a Canada sai kuma gudun hijira a Najeriya, inda 'yan bindiga na ci gaba da kai hare-hare suna kuma tarwatsa jama'ar garuruwa a jihar Zamfara. Mutanen hayin Dan Maciji na yankin karamar hukumar Gusau su ne na baya-bayan nan da wannan lamari ya ritsa da su bayan da 'yan bindiga suka kai musu farmaki a maraicen jiya, yayin da jama'ar garin Doma na jihar Katsina kuwa jajircewa suka yi suka fatattaki wasu daga cikin 'yan bindigar da suka yunkurin kai musu hari. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Ya zuwa safiyar nan dai, mafi rinjayen jama'ar garin Dan Maciji na gundumar Ruwan Ɓaure a yankin karamar hukumar Gusau ta jihar Zamfara sun tsere zuwa wasu garuruwa sakamakon harin da 'yan bindiga suka kai musu a jiya da yamma. Wani mutumin garin wanda muka zanta da shi akan hanyarsa ta gudun hijira ya bayyana irin halin da suka shiga.
Muna cikin wani mugun hali don saboda yanzu da iyalin mu 'yan yara da mu mazan gaba ɗaya yanzu wani ma bai san ma inda iyali ne suke da 'yan yara ne. Yanzu haka ana nan wasu ma muna da 'yan yara mu duk ba mu san inda suke ba. Daga masu gudu wasu sun gwaggwace, wasu sun harbe, wasu kuma duk sun karairayi wurin gudu, da mata da 'yan yara. Da matanmu da yaranmu gaba ɗaya dole mun bar garin.
Kun nufi ina?
Mun yi ƙauyukan garinmu, gehe gehe makwabtanmu.
Cikin wani hali kuka baro garin?
Yanzu bai ba kowa cikin garin sai 'yan kwarori ɗaya wanda suka ɗan tsaya cikin garin.
To me ya faru?
Bala'i ne ya kai da mu saboda 'yan ta'adda sun shigo don an halbe wasu ma suna asibiti yanzu. To ni yanzu ba san adadi ba. Saboda na ga dai na hankali na tashi na tsere na baro garin.
To yaushe aka kai harin?
Misalin ƙarfe 4 muna sallah. Muna cikin masallaci muna sallar asar wannan lokacin suka shigo. Da bindigogin su manya manya da zuwa buɗe wuta kawai suka ta yi, ko samu sai su halbi kawai suke ta yi, wani ya samu damar tsere ya tsere.
To dama sun saba kawo muku hari?
Dama sun saba shigo mu cikin garin. Shine kuma da shigo su ba abin da suka kawai sai suka buɗe wuta suka ta harbin mutane.
Ita ma wata mata mai ɗanyen goyo wadda ta gudu ta bar sauran 'ya'yanta huɗu a garin na hayin Dan Maciji ta yi mana ƙarin bayani akan hanyar ta tserewa zuwa garin Kwatarkwashi.
To ni ne yanzu ga nan wurin ban sanya da aka cike ba, mu ya mun riga sun tarwatso mu mun baro gida. Ko yan yara ma nan ni ba san halin da suke cike ba.
Yara nawa?
Yara na guda biyar, ta goyon ɗaya na tsere ke da ita.
To a wani hali kuka baro garin?
Da gudu muka hito. Ana harbe harben muka tsere ke. Mu yanzu na mata muna da yara mu kai mu 10 yanzu na mun doso hanyar Kwatarkwashi.
Kafin ku baro garin kun ga waɗanda aka raunata ko suka rasa rayukansu?
Idan dai an wuce mu da masu suka an goyo wasu da an yi asibiti da su.
Waɗanda suka rasu fa?
Ba mu iya gane waɗannan. Sai hankali ya kwanta kanan mun ji daga bakin waɗanda ke wurin.
To da ya kuka baro garin?
A ƙasa muke. Ba mu tsaya jiran mota ba. Tahiyar mil 20 muka yi.
Da me kuka baro garin da shi?
Ba mu tsaya ɗauka komi ba muna.
Sai dai a garin Doma na yankin karamar hukumar Faskari ta jihar Katsina, jama'a ne suka yi kukan kura suka tunkari 'yan bindigar da suka yi yunkurin kai masu hari dab da magariba a ranar Lahadin da ta gabata. Ga kuma ƙarin bayanin da wani mutumin garin ya yi kan lamarin.
Sun yi ƙoƙarin su shiga gari, su shiga gari, Allah ya hana, matasa suka yi jajirce suka hana. To ka san makaman mu bai wuce sanda ba, a da haka iyakarta kenan. Da suka jama'a shine kuma suka fita garin suka yi gabas, aka bi su. To jama'a kuma duniya gaba ɗaya suka fantsamo, aka taru daidai, aka kore su suka bar garin.
To an yi asarar rayuka a wannan artabu?
An yi asarar rayuka tunda sun kashe mana mutum 10 ba shakka. Sun yi ma mutum ya kai 11 rauni.
To kuma ba kwa tsoro ko shakkar waɗannan 'yan bindiga su sake shiri su dawo garin?
A gaskiya ba ma tsoro ko shakka saboda mun dogara ga Allah, Allah shi ke kare mu.
To batun jami'an tsaro fa?
Jami'an tsaro lokacin da ana hidiman nan mun yi su zo su taimake mu, suka ki zuwa.
Dangane da aukuwar waɗannan lamura dai, mun yi ƙoƙarin jin ta bakin SP Muhammad Shehu, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Zamfara, da takwaran aikinsa SP Gambo Isa na jihar Katsina, kuma dukkansu sun ce za su bincika su kira mu. Amma a wani abu mai tanganda arashi, har ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ba amo ba labari. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To idan an jima a shirin hantsi za ku ji wani ƙudurin doka da ya tsallake karatu na biyu a majalisa wanda ya shafi mallakar makamai barkatai a daidai lokacin da 'yan bindiga ke ci gaba da cin karensu babu babbaka a Najeriya.
'Yan bindiga da 'yan daba duk suna riƙe da makamai kamar bindigogi a hannunsu, wanda kuma za ka yi ta mamaki ta ina suke samun wayannan abubuwa. Dokokin da muke da su, kamar wannan da na nemi gyara, yana ƙasar nan kusan shekara 67. To wani irin doka ne take za ta iya amfani wanda aka kafa ta shekara 67 da shigewa a cikin wannan irin lokaci? Ba zai yiwu ba.
Za ku iya kama mu akan mita 21 da mita 25 da kuma mita 31. To har yanzu muna Najeriya kuma a jihar Zamfara, amma kan batun siyasa. Wani batu kuma da ke jan hankula game da jihar ta Zamfara shine na jam'iyyar APC mai mulki. Ana dai iya cewa har yanzu tana kasa tana dabo, domin kuwa ɓangaren tsohon gwamna Abdulaziz Yari ya sa kafa ya shure matakin APC na ƙasa da ta baiwa ɓangaren gwamna Matawalle shaidar cin zaɓe. Tsagin na Yari ya ce hasali ma abin da uwar jam'iyyar APC ta yi tamkar raini ne ga kotu wadda ta buƙaci kowane ɓangare ya tsaya a inda yake. Sanata Kabiru Marafa shi ma jigo ne a ɓangaren na Yari, kuma Muktari Adamu Bawa ya tuntuɓe shi domin jin ƙarin bayani akan matsayinsu.
Muna jin daɗin kallon hauka da ita jam'iyyar APC take yi a matakin ƙasa. Duk lokacin da kai wani abin da baya kan ka'ida, ai ya zama hauka. Ita Najeriya ba ƙasar mahaukata ba ce ba. Ka gane, shari'a take gudanar da a Najeriya. Yanzu zan baka misali. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi takara wajen so uku, sai ta huɗu ya ci. Ka taɓa jin inda ya hito ya ce shi dole shi a shugaban ƙasa? Don haka nan mu ba mu yi mamaki ba abin da zai yi, saboda duk abin da ya kamata mu haɗi game da harkokin ga mun riga mun haɗi. Ko ita yanzu takardar da yake ya ba da ta wai shaidar cin zaɓe.
Uwar jam'iyya ce ta ba da.
Certificate of return. To ai shine nake, ita uwar jam'iyyar daga ina ta samu wannan abu? Babu shi a tsari na jam'iyya a ce wai in ka ci zaɓe a baka takarda ta ka ci zaɓe. Ko ka taɓa ganin wani ciyaman da ya yi, ko ka taɓa ganin wasu esko da an ka taɓa rantsawa an ka ba su haka nan?
Distinguish, yanzu dai a ita uwar jam'iyya abin da za ta yi kamar ta riga ta yi, ta ba wa wancan ɓangare da kuke hamayya da su shaida cewar su suka ci zaɓe. Ku a naku ɓangare a menene matsayar ku?
Kuma alhamdulillah muna taya su murna ta an ba su takarda, an ba su takarda ta ne za ka ce, ban san ma takardar ba kiran ta.
Takardar cin zaɓe.
Ko dai ta mice ce dai, an ba su takardar kunsa ko sai watakila ko suna da wani abin da suke son su kunsa da ita. Mu kuma muna kotu. Ita kuma wannan harka, kamar yadda na gaya maka, doka ake bi. So abinda doka ta tanada shine idan jam'iyya ta yi zaɓe, na akwai matakai wanda takan kafa kwamiti na zaɓe. Bayan kwamiti na zaɓe, za ta kafa kwamiti na jin ƙararraki. To in ta gama jin ƙararraki kuma, Wanda bai gamsu ba to sai ya je kotu.
Amma akwai kwamiti da aka kafa ƙarƙashin Sanata Adamu Abdullahi, tsohon gwamnan jihar Nasarawa.
Haka ne.
Kamar bai tuntuɓe ku ba shi wannan kwamiti?
Hana rantsuwa ya taɓa buga man waya, ni Kabiru Marafa. Ya wannan kuma duka duka bai yi sati 2 ko 3. Ya tambaye ni ina ce mashi ina Kaduna. Ya ce to idan na shigo Abuja zai neme ni. Har yau kun bai taɓa nema na ba, kuma ba na jin ya buga man dai a matsayina na shugaban wani ɓangare na APC. Ya buga man ne a matsayina na tsohon abokin aikin shi, ni dai haka na kaddara. Shi ma Gabna Yari bai taɓa ce man wani ya neme shi ba ga wannan harka.
Kamar yanzu kenan za ku ci gaba da bin wancan kadin wannan batu a gaban kotu kenan?
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Muna na akan maganar mu na shari'o'in da muke da shi, sai mun kai ƙarshen su.
Kuna ci gaba da jayayya ko kuma kuna bin wannan kadi a kotu, kuma ita jam'iyya ta sa rana ma har za ta rantsar da su waɗannan abokan hamayya ta ku waɗanda ta ce su ne suka ci zaɓe. Ba ku ganin kamar lokaci ya ƙure muku?
Ba lokaci bai ƙure ba. Ita abin da jam'iyyar take yi a yanzu daidai ne, mu abin da muke yi yanzu daidai ne.
Marafa, an ambato shi shugaban jam'iyyar APC na Zamfara yana cewa abi liman ko a canza masallaci. Yanzu ba za ku haƙura ku bi limamin ba kenan a Zamfara?
To ni ba zan iya shiga cikin magana wannan harka ta Zamfara ba, don ban ko san wane ne shugaban jam'iyyar ba, amma
na ne wanda jam'iyyar APC ta ba wa takarda ce da ya ci zaɓe.
Eh to wannan kaga ra'ayin shi ne, ni ba abokin magana ta ba ne ba, don haka nan ba zan shiga magana da shi ba ta ko haka ne abin yake ko ba haka abin yake ba.
Sanata Kabiru Marafa kenan, jigo a jam'iyyar APC ɓangaren Abdulaziz Yari a Zamfara. To yanzu ƙarfe 8, wato ƙarfe 7 ne saura minti 14 a Zamfaran Najeriya. 6 kenan saura minti 14 agogon GMT da Ghana. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za ku ji gwamnatin Ghana ta ci tarar wani kamfani kan karya dokokin tsare-tsare bayan fashewar wani sinadari da ya hallaka mutum 13. Madalla, za mu sake komawa batun Najeriya, amma yanzu bari mu nufi Jamhuriyar Nijar. 'Yan kasuwar ƙasar ne ke ci gaba da nuna adawar su ga wani tsarin na'ura domin samar da takardun saye da sayarwa ɗauke da bayanan haraji na to TVA. 'Yan kasuwar sun ce su ba sa neman bijirewa gwamnati, to amma dai kamata ya mahukuntan su yi la'akari da cewa kashi 85 na 'yan kasuwar ba za su iya amfani da wannan na'ura ba. Daga Yamai ga rahoton Cima'ila Isufu.
Kasuwar a cikin sanarwar da suka fitar kin sun ce kawo yanzu dai sun kasa fahimtar ita wannan na'ura ke fitar da takardar saye da sanarwa mai ɗauke da bayanan harajin TVA, facture certifiée da ita. A cikin sanarwar dai suka buƙaci gwamnati ta riƙa ɗaukar wannan haraji tun wajen kwastam ko duwan yayin da suke shigowa da kaya, sana masu cewa ba za su iya aiki da na'urar ba.
Sun yarda duk ɗan kasuwan da ya kawo kaya ya biyo hanya ta douane a aza mishi wannan TVA a hidda ta can, amma a jaye mishi wannan na'ura. 'Yan kasuwa suna kira da gwamnati, babu ɗan kasuwar da ya ce ba a biyan fatanti ko ba a biyan gangari. 'Yan kasuwa sun yarda za su biyan gangari, za su biyan impôt da duk abin da doka ta ce musu, amma suna fata da gwamnati in za ta kawo musu impôt a kawo musu mai sauƙi wanda suke iya biya.
'Yan kasuwar sun ce hakan ba yana nuhin wai sun bijirewa gwamnati ba ne ta hanyar wannan sanarwa, illa kawai kira da babban murya kan gwamnati ta dubi halin tagayyar da al'ummar wani ƙasa ke ciki, ta sauƙaƙa wa 'yan kasuwa ko don al'ummar ƙasar su wadata.
Ko Allah da ya halicci al'umma ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah da kai ya faɗa ya ce ba ya tilastar da rai ta yi abun da ba ta iyawa. Dan shi muke kiran gwamnati ta dubi wannan, mu ba mu iya shi, a jaye muna wannan na dan ba mu iya aiki da ita. Sannan 'yan kasuwa duka suna shirye da gwamnati, suna kiranta ta dibe su da wannan sanarwa da suka hiddo da idon rahama. Su ma 'yan ƙasa ne, neman ne suka yi kawaɗa da ma'aikin shi, a diba a tausaya ma 'yan Nijar. Kuma wannan doka da an ka hiddo wanga lokaci, a tuna ƙasar da muke a yau ga babban matsala, ga matsalar tsaro, ga matsala ta talauci, ga matsala ta abubuwa ga sunan, ga yunwa da ta dami al'umma. To ya kamata gwamnati Da wannan abu da 'yan kasuwa.
Sai dai a cewar Alhaji Abdullahi Hassan Dudu, ba wani abu ba yasa suka ce ba sa son wannan na'ura sai dan kashi 85 cikin 100 na 'yan kasuwar Nijar ba su je makaranta ba.
Wayan kasuwa ba su karatu ba, shi yasa muka ce wanga abu mu ba mai aikin ta ba. Yan kasuwar da suke Yamai duk suna nan sun zo. Mun ce ba mu yana adiba abin da za yi kuma an mun ba mu yarda da ku ba. Diyan mu ma da mun haifa, diyan mu ma duk suka yi dan barki wanda bai karatu bai ɗauke su wani abu ba.
A farkon shekara ne dai gwamnatin ƙasar ta Nijar ta fara aiki gadan-gadan da wannan takarda ta saye da sayarwa mai ɗauke da bayanan harajin na TVA ko facture certifié. Sai dai kuma tun kafin lokacin ne ake ta kai ruwa rana tsakanin ofishin daraktan kula da haraji da kuma 'yan kasuwar kan wannan batu. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.